Ana tsare da masu zanga-zangar tsadar rayuwa sama da 1,000 a Najeriya, kamar yadda wani rahoto da BBC ta wallafa ya faɗa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta bayyana cewa sama da masu zanga-zangar tsadar rayuwa 1,000 ne ke tsare a hannun hukumomin Najeriya sakamakon shiga zanga-zangar ta baya-bayan nan. Zanga-zangar, wadda aka gudanar tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agusta, ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassan ƙasar, inda aka samu rahotannin sace-sace da lalata kadarorin gwamnati a wasu jihohin. Hukumomin tsaro a Najeriya sun ce sun kama mutane da dama da ake zargi da hannu a yamutsin. To sai dai a cewar ƙungiyar ta Amnesty International, mutanen da aka kama 'yan ba ruwanmu ne. Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya ce an kama mutane 632 a jihar Kano, yayin da kuma a Sokoto an kama mutanen da za su kai 109, sannan kuma a jihar Borno an kama mutum sama da 100. A Bauchi ma an kama mutane, sannan kuma mun samu labarin cewa a Kaduna ma an kama mutanen da za su kai 70, a Katsina ma mutum 70. Kamar yadda ya faɗa, mutanen dai sun rarraba ne a duka jihohin. Har yanzu ba mu gama ƙididdigewa ba, amma zuwa yanzu ƙididdigar da muka samu kan mutanen da aka kama sun fi 100. Daraktan ya kuma ce a duk lokacin da aka yi irin wannan zanga-zangar, muna sane da cewa ana yin kame ne na kan mai uwa da wabi, sannan ana kama mutanen da suka yi laifi da waɗanda ba su yi laifin ba, inda a ƙarshe waɗanda zanga-zangar suka shiga ba tare da aikata laifin komai ba, sai an nemi wani laifi an lakaɗa masu. To kuma muna da bayanin cewa akasarin mutanen da aka kama babu wani laifi da suka aikata, kawai zanga-zangar suka shiga, kamar yadda daraktan ya faɗa.